وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa da ku a wani turmi cikin jerin giyar wannan darussa namu daga cikin littafin Ahadithul Akhlaq wanda Malam Abdulrazak ibn Abdul Muhsin al-Badr ya rubuta, Allah ya saka mashi alkhairi. Wannan shine zango na bakwai kenan a cikin wannan silsila mai albarka. Idan ba manta ba, malam yana mana magana akan wato muhimmancin biyayya ga iyaye da jin maganar su da samun musu da farin ciki a matsayin wato abu mafi muhimmanci cikin ayyukan halaye na gari, a cikin matsayin iyaye na mutane na kan gaba cikin mutanen da ya zama wajibi ka mu'amalance su da hali na gari. Ya gangaro da magana akan wata kissa da ta faru tsakanin Abdullahi dan Umar da wani mutum da ya masa tambaya, wanda ya tambaye shi, shi kuma Abdullahi dan Umar ya nemi ya ji ko mahaifiyarsa tana raye, da ya umarce shi akan ya je ya ci gaba da yi mata biyayya. Wannan shine kafara ga zanuban shi na khawarijanci da yi. Za mu tashi a inda malam yake cewa da'ahu ila amraini tijahal walida. Wannan mutumi Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma ya kirayi wannan mutumi zuwa ga aikata abubuwa guda biyu ga mahaifiyarsa. Na farko, an yulina lahal kalam, ya dinga yi mata magana mai laushi. Wa hadha ahammu ma tahtajuhu al-ummu min waladiha. Magana mai daɗi, magana mai laushi, magana ta mutuntawa, magana ta girmamawa shine abu mafi muhimmanci da mahaifiya take buƙata daga ɗanta. Wa kathir min al-ummahat takunu fi ghunyatin min an yu'tiyaha ibnuha malan. Mafi yawan iyaye mata sun wadatu daga cewa sai 'ya'yansu sun ba su kuɗi, au ta'aman, ko 'ya'yansu su ba su abinci, au maskanan, ko 'ya'yansu su ba su wurin zama. Bal ba ma haka ba, rubbama watakila ma za ka tarar cewa an takunu hiya allati tunfiqu alayhi, ita ce ma za ta ciyar da shi, take da arzikin za ta ci da shi. Amma wancan sauƙin zancen tana da tsananin buƙatar shi. Abu na biyu da gaske abin da aka kira shi zuwa gare shi shine an yut'ima ta'ama bi nafsin tayyibatin wa lutfin wa ihsan. Ya ciyar da ita abinci da yanayi na natsuwa da cikin tausasawa da kyautatawa. Qauluhu majtanabatal kaba'ir, matuƙar ka nisanci manyan laifuka. Wa hadha fihi anna al kaba'ir la budda fiha min at-tauba. Wannan yana nuna zuwa ga cewa manyan laifuka to su fa babu makawa, dole a tuba daga barinsu. Wali hadha qala sallallahu alaihi wasallam, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idha ijtanabta al kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar, tsakanin kowace sallah azhar da la'asar, tsakanin la'asar da magariba, tsakanin magariba da isha, tsakanin isha da asubahi, da kuma juma'a zuwa juma'a, tsakanin sallar juma'a da wata 'yar uwarta, wa ramadanu ila Ramadan, da kuma tsakanin watan Ramadan zuwa ga wani Ramadan din. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mukaffiratun ma bainahunna, waɗannan ibadoji suna sa a kankare wa mutum zunuban da ke tsakankanin su, idza jtanabtal kaba'ir, idan ka guje wa manyan laifuka. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi a lamba hadisi na 233. Hadhihi fara'idu azima, waɗannan ayyuka ne na farilla masu girma. Ma dhalika faqad ishtarata an-nabi sallallahu alaihi wasallam takfiriha adh-dhunuba ijtinab al-kaba'iri wat-taubata minha. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sharɗanta cewa kafin waɗannan ibadoji su iya zama sanadiyar gafarta zunubai, to sai ya zama cewa mutum ya guje wa manyan zunubai kuma ya tuba ya koma zuwa ga biyayyar Allah. Washahidu min hadha al-athari huwa azmu sha'ani birri al-walida wa linil kalami laha wal ihsani ilaiha.
Abinda za a lura a cikin wannan wato athari, wanda yake shine muhallin shahid, shine girman sha'anin biyayya ga mahaifiya da kuma wajabcin tausasa zance wajen magana da ita da kuma buƙata ta wajibi zuwa ga kyautata mata. Wa anna hadha min a'zami asbabi dukhulil janna, kuma cewa hakan na daga cikin manyan sabubban da za su samu da mutum aljanna. Walil hadisi sila, zancen wannan hadisi yana da ragowa. Wannan malam ya gama mana da wato abin nan kenan, wato fasali na biyu, ko kuma a ce wato madkhali na biyu a cikin batutuwan da yake yi game da waɗannan maganganu da yake akan ɗabi'u masu kyau. Amma dai har yanzu bai gushe ba akan zancensa game da birrul walidaini, wato biyayya zuwa ga iyaye. Don haka ya ce thalisan, wato abin nan na uku kenan, kamar ka ce kaset na uku, ya ce birrul walidaini. La yazalu alhadithu mawsulan an birrul walidaini wal walidati ala wajhi khusus. Zancen mu bai gushe ba, in ji malam, game da biyayyar iyaye da kuma musamman biyayya ga mahaifiya a keɓance. Fa'anil Miqdam ibn Ma'adi Karib radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala. Miqdam ibn Ma'adi Karib yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa: inna Allah yusikum bi ummahatikum thalathan. Lalle Allah yana jan kunnanku, yana muku wasiya da ku kula da iyayenku mata. Aka faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalma har sau uku: inna Allah yusikum bi abaikum. Sannan ya ce Allah kuma yana muku wasiya da ku kula da mahaifanku maza. Inna Allah yusikum bil aqrabi fal aqrab. Allah kuma yana muku wasiya da ku kula da wanda yake kusa da ku, daga nan kuma sai wanda yake kusa da ku. Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya ruwaito shi kamar yadda malam ya ambata a lamba hadisi na 3600 da lamba 61. Sheikhul Albani ya inganta shi. Karrara sallallahu alaihi wasallam al-wasiyata bil ummahat thalatha marratin limazid at-ta'kid ala idami haqqihinna. Anan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara maimaita wasiya akan kula da uwaye mata saboda girman haƙƙinsu. Haka ya maimaita wannan magana har kafa uku. Saboda mene? Limazidi ta'kid ala idami haqqihinna, dan ya nuna girman haƙƙinsu, wali ta'abihinna wa ihsanihinna wa maqasatil mashaqqi fil hamli wal wada'i war rada, saboda kuma irin wahala da suke sha da irin kunci da suke fama da shi a wajen ɗaukar ciki da haihuwa da shayarwa wa tarbiya da kuma kula da yara. Thumma qala fi rabi'a, sannan a gaba ta huɗu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah yusikum bi abaikum. Kuma har ila yau Allah yana muku wasiya da ubanninku maza, lima lahum min at-tarbiya wal ihsan, saboda iyaye su ma suna shan wahalar tarbiya, suna kuma shan wahala wajen kyautata ma 'ya'yansu. Wa anna zalika at-ta'akkud duna ta'akkudin min duna ta'akkudi haqqil ummahat. Kuma wannan wani ƙara ma abi ainihin wato ƙara ma zancen ƙarfi ne kuma bayan wancan zance da aka yi akan iyaye mata. Wani Abdullahi ibn Amrin radiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam yubayi'uhu ala al-hijra. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce wani mutum ya zo wata rana yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cappa akan wato zai bi shi yayi hijira. Wa taraka abawaihi yabkiyan, amma ya baro iyayensa suna ta kuka, suna jin takaicin fitowarsa, ba sa so ya bar su. Faqala irji, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ka koma, irji ilaihima, ka koma gare su, fa adhikhuma, ka je ka sa su dariya, kama abkaitahuma, kamar yadda ka sa su kuka. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud da ya rawaito shi a lamba hadisi na 2500 da lamba 28. Hadisi ne sahihi kamar yadda Sheikhul Albani ya faɗa. Wa min jaza'il walidaini an yakuna alwaladu da'iman madkhala sururi alaihima. Yana daga cikin sakamakon da iyaye suka ya kamata su samu tun a nan duniya shine ɗansu ya zama wato sanadiyar su ji sururi, su samu jin daɗi. Fala yaf'alu amran yuhzinuhuma, sam kada ɗa ya sake ya aikata wani al'amari da zai sanya su baƙin ciki, au yukaddiru safahuma, ko abin da zai ɓata musu rai, Aw yusabbibu buka'ahuma, ko mutum ya aikata abin da zai sa su kuka, wa ta'allumahuma, ko abin da zai sa shiga cikin damuwa. Bal ba haka ba, yakunu harisan da'iman ala idkhali sururi ala qalbayhima. Ana so mutum ya zama ko da yaushe yana mai ba da muhimmanci wajen ganin ya sanya musu farin ciki a cikin zukatansu. Wa yabhatha an ayyi amrin yufrihuhuma liyaf'alahu, kuma ya zama yana mai binciken yana duba duk wani abu da zai sa su farin ciki ya aikata abu. Fa hadha ar-rajulu ja'a ila al-madinati muhajiran. Kaga dai wannan labarin da muka ji daga hadisin Sunan Abi Daud, Sunan Ibn Majah, afwan, Sunan Abi Daud, mutum ne ya zo Madina da nufin yayi hijira. Wa talaba an yubayi annabi sallallahu alaihi wasallam ala al-hijrati ilayhi, kuma ya nemi annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi dama ya masa mubai'a akan wannan hijira tashi. Wa mubaya'atu an ya'qida al-ahada, yana so ya kulla alqawari ma'ar rasul sallallahu alaihi wasallam ala an yabqa ala hadha al-amr, ya kulla alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai wanzu akan wannan al'amari na mubaya'a akan hijira, wa yathbuta alaihi wa yatakhalla anhu wala yatakhalla anhu, zai tabbata ba zai kau daga kan wannan ainihin mubaya'a ba. Wa qad qala annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi ne yake cewa man kanat hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ila Allah wa rasuli, wanda ya hijira don Allah don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ladan hijirar shi tana ga Allah, kuma yadda da zai samu a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tabbata. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Bukhari ya rawaito shi, Muslim ma ya rawaito shi. Amma duk da haka fa, wa qawluhu wa taraka abawaihi yabkiyani, ay tarakahuma yabkiyani hazanan ala furaqihi, ya bar iyayensa suna kuka saboda baƙin cikin rabuwa da shi. Faƙala nabi sallallahu alaihi wasallam, duk da haka sai annabi ya ce mashi irji ilaihi ma huwa adhikhuma kama abkaitahuma. Nabi ya ce mashi lalle ka koma gare su, ka je ka sa su dariya kamar yadda ka sa su kuka da ka taho babu izinin su. Famin jaza'il walidi wa haqqihi ala waladihi mukafa'atan lahu fi ihsani. Saboda haka daga cikin sakamakon da bawa da ɗa ake nema ya sakan kama iyayen shi da su shine wato ya musu mukafa'a, ya musu tukwici akan kyautatawar da suka mishi. Wa an yakuna da'iman harisan ala idkhali sururi alayhi, ya zama ko da yaushe ya zama mutum ne mai kwaɗayin sanya ma iyayensa farin ciki. Wali haza, to don haka ne idan arada an yarhala li talabi ilmin mathalan, idan yaro yayi nufin zai tafi neman ilimi, aw li tahsili tijaratin, ko yana so ya je ya kasuwanci, aw nahwi zalika, ko makamancin haka, fala yarhalu wa yatruku abawaihi, bai da halatta gare shi, baya halatta gare shi ya bar gari ya koma ya bar iyayensa ya bukiyani suna kuka alaihi, balla ya kunu zalika illa ba'da tashawuri ma'ahuma. Bai halasta mutum ya bar garinsu da neman ilimi ko da neman kasuwanci ko da wata sana'a sai da ko dan wani aiki sai ya shawarci iyayensa. Wa mura'atan halihima, sai ya lura da yanayinsu, za su iya haƙura da nisansa. Wa talabal musamahati minhuma wal izna, sai ya nemi su sahale mishi su bashi izini. Idan suka ce a'a, to dole zai haƙura. Wa ana Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma qala ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallama yasta'dhinuhu fil jihadi faqala ahayyun walidak. Wani mutum ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman a bashi izini zai musharaka a cikin jihadi na ɗan kalmar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi iyayenka biyu suna raye? Qala na'am, ya ce i suna raye. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fa fihi ma fajahid, ka je kai jihadi akan iyayenka, biyayya da zaka yi musu jihadi ce. Wannan hadisi mala ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. قال الحافظ ابن حجر، الإمام الحافظ ابن حجر da yake sharhin wannan hadisi ya ce ai in kana laka abawani fa ablig jahadaka fi birrihima. Idan kana da iyaye guda biyu, ka je ka yi ƙwazo ka kai matuƙa wajen yi musu ɗa'a, wal ihsani ilaihima, da kyautata musu, fa inna zalika yaqumu laka maqama qitalil adu. Wannan aikin matsayin shi ɗaya da alada da tsayawa a ce za ka yaƙi kafirai ka yi jihadi. Wannan magana ta Imam Ibn Hajarin tana cikin Fathul Bari a cikin mujalladi na 10 shafi na 403. Malam ya ci gaba da cewa Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna rajulan hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-Yaman. Sayyidina Abu Sa'idin ya ce wani mutum ya yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga ƙasar Yaman. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: hallaka ahadun bil Yaman? Shin kana da sauran yan uwa da na gaba da kai a Yaman? Faqala abawai, e, mahaifana guda biyu suna nan da ransu. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idhina adhina laka, shin sun maka izini ka taho nan? Qala la, ya ce ba su min izini ba. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: irji ilaihima fasta'adhinhuma, ka koma ka je ka nemi izininsu. Fa in azina laka fajahid, in sun baka dama to ka zo ka yi jihadi. Wa illa, in ba su baka dama ba, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: fa birrahuma, ka yi musu da'a. Wannan hadisi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ne ya ruwaito shi da Abu Dawuda. Ahmad Hanbal ya ruwaito shi a lamba hadisi na 11721, Abu Dawuda a lamba na 2530. Malam Abdurrazzaq ya ce: fihi dalilun ala annahu yajibu isti'dhan al-abawayn fil jihadi wa tahrimihi idha mana'a minhu al-abwan. Wannan yana nuna cewa wajibi ne a nemi izinin iyaye guda biyu a jihadi, sannan kuma ya haramta mutum ya je ya ci musharaka a jihadi matuƙar iyayensa biyu ba su ba shi izini ba, au ahaduhuma, ko ɗayansu bai yadda ba. Li'anna birrahuma fardu ainin, saboda yi musu da'a farali ne a kankin kan shi ɗan. Wal ihsana ilaihima min a'zamil jihad, kuma kyautata musu yana daga cikin jihadi mafi girma. Wa qad taqaddama tasmiyatu nabi sallallahu alaihi wasallam lahu jihadan, mun jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa fihi ma fajahid. Wa an Muawiyata ibn Jahima as-Sulami anna Jahimata radiyallahu anhu jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya Rasulullah, aradtu an aghzuwa. Yace Jahima ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya manzo Allah, ina so in je jihadi. Wa qad ji'tu astashiruk, shine na zo in nemi shawara a wajenka. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: hallaka min ummin, shin kana da mahaifiya? Qala na'am, ya ce i, ina da mahaifiya. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: falzamha, to ka je ka lazimci zama da ita kana kyautata mata. Fa innal jannata tahta rijlaiha, aljanna kana nan ƙasan kafafunta. Rawahu Nasa'i, al-Imam Nasa'i ya rawaito shi a lamba hadisi na 3100 da lamba 4. A Shekul Albani ya inganta shi. Malam ya sake cewa: ai man barra ummahu wa qama bi haqqiha dakhala aljanna. Duk wanda ya ma uwarsa biyayya, ya mata da'a, ya biya haƙoƙin da ya kamata ya biya nata a kansa, to wannan ya shiga aljanna. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: alwalidu awsatu abwabil janna. Mahaifa su ne mafi tsaka-tsakin, mafi daidaiton ƙofar shiga aljanna. Fa in shi'ita fa'adi dhalika albaba aw ihfazhu. Idan ka so ka wulaƙanta wannan ƙofa, ka batar da ita, ko kuma ka kiyaye ta. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ruwaito wannan. Malam ya sake cewa ai wato abin da ake nufi, Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi a lamba ta 1900 daidai. Shekul Albani ya inganta ta. Malam ya ce ai khairul abwabi wa a'laha, mafi alkhairin kofofin shiga aljanna kuma mafi ɗaukaka a ciki. Wal ma'ana, abin nufi, anna ahsana ma yutawassalu bihi ila dukhulil jannati wa yutawassalu bihi ila wusuli darajatiha al'aliya. Abu mafi dacewa, mafi kyau da ake bi ta ƙarƙashinsa a shiga aljanna, mafi kyau da ake bi ta ƙarƙashinsa a samu ɗaukaka aljanna, ta'atul walidi wa mura'atu haqqi, biyayya ga mahaifi da kuma kula da haƙƙinsa. Wa idza kana sha'anul walidi hadha fa sha'anul walidati a'zam. Don ya zama wannan shine sha'anin mahaifi namiji, domin ji cewa sha'anin mahaifiya ta mace girmansa da sha'aninsa ya mafi wannan. Wa na Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيؤتقه. Babu wani abu da ɗa zai iya yi Har ya zama ya sakan kawo mahaifinsa, sai dai inda a ce zai tarar da mahaifin an kama shi a matsayin bawa, to sai ya sa kuɗi ya siyo shi ya 'yanta shi, to da shi ne za a iya cewa ya biya shi. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi a lamba hadisi na 5100 da lamba 37. Shekul Albani ya inganta shi. Malam ya ce fihi, a cikin wannan hadisi akwai bayani game da izamu jaza'il walidaini, girman sakamakon iyaye, wa annal walada mahma bazala min al-ihsani wal ma'rufi wa madda yada al-khidmati wal ma'unati lahuma, kuma cewa shi ɗa duk yadda ya kai wajen ƙoƙari da kyautatawa da sakin jiki wajen yi musu hidima da taimaka musu, fa innahu la yalhaqu jaza'a walidaihi fi babil mukafa'a, ba zai iya kamo ya zama ya biya sakamakon abin da mahaifinsa ya yi, ya zama ya biya shi keke da keke kamar babu bashi tsakaninsu ba. Ya ce illa fi misli hadhihi hal, sai dai a irin wannan yanayin guda ɗaya da aka ambata na hadisin na wato ya gan shi a matsayin bawa, allati zakara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadha hadis, a wannan yanayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin wannan hadisi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajzi waladun walidahu, ay la yumkinu an yalhaka mukafa'atahu ala ma'rufihi wa ihsani, wato ba zai iya kamo abin da uba ya yi masa na aikin kyautatawa da aikin alkhairi ba, ai ba zai iya kamo haka ba, illa an yaji da hu mamlukan, sai inda a ce ya tarar da shi an kama shi a matsayin bawa, ai ya ji walidahu raqiqan, ya samu mahaifin shi a matsayin bawa a hannun iyayen gidansa ko a kasuwar bayi, fa yashtariya, sai ya sa kuɗi komai yawansu ya fanshe shi, fa yu'tiqa, ya mai da shi ɗa, ay yashtariyahu bi malihi wa yu'tiquhu. Fa fi misli hadhihi al-hal wa hiya shira'u al-walid wa itaqihi yalhaqu jaza'ahu, a irin wannan yanayin ne kawai zai zama kamar ya biya shi. Wa ma siwa dhalika fa innahu mahma qaddama min al-ma'ruf liwalidihi la yalhaqu jaza'a, in dai ba irin wannan ba, duk kyautatawa da zaka yi ma mahaifinka ba za ka iya biyan shi abin da ya maka ba. Wa an Sa'idin ibn Abi Burda qala sami'tu abi yuhaddithu annahu shahida ibn Umara rajulun yamaniyun yatufu bil bait. Sayyidina Abdullahi dan Umar a Ka'aba sai ya ga wani mutum yana dawafi a ɗakin Allah, hamala ummuhu wara a zahari, ya goyo mahaifiyarsa a baya kamar yadda uwa take goya yaro. Ya kulu, yana cewa inni laha ba'iruha almudhallalu in uzi'at in uz'irat rikabuha lam uz'iri. Yace ni na zama kamar raƙuminta wanda aka riga aka horar da shi, irin raƙumi wanda ko da an razana sauran dabbobi shi baya razana. Thumma qala ya ibn Umar, wato yana ɗauke da ita yana ta ɗawafi da ita, sannan sai ce Abdullahi dan Umar, a turani jazaituha, Allah shi gafarta malam, kana ganin na biya ta kuwa? Qala, Abdullahi dan Umar ya ce la wallahi baka biya ta ba, wala bi zafratin wahida, wallahi ko da yunkuri guda na naƙuda baka biya ba, contraction guda ɗaya na naƙuda baka biya ba. Wannan athari yana cikin Al'adabul Mufrad na Imam al-Albani, na al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Fa hadha ar-rajul al-yamani qad hamala ummuhu ala dhahri. Malam ya ce ka duba wannan mutumi ba yamani ya ɗauki uwarsa a gadon bayansa ya goya ta, wa yunshidu hadhihi al-bait alladhi yadullu ala, yana ta rera wannan baiti na waƙa wanda ke nuna ala ar yahiyyati nafsihi, cewa zuciyarsa a natsa take, ya gamsu da wannan aiki da yake, wa tibi khatirihi, kuma cewa hankalinsa mai kyau ne, bi hadha al-amal al-jalil, ya gamsu da wannan aiki da yake, alladhi yaqumu bihi, fa huwa yaqumu bi hadha al-amal bi ghayatin min ar-rahati wal uns, yana aikin yana jin daɗi, ba wai yana jin takaici ko yana jin damuwa ba ne. Wa qad abbara bi hadha al-bayti amma fi qalbihi min hirsin ala khidmati ummihi. Haga ya furta a cikin wannan baiti kwaɗayin da yake da shi Na ainihin wato ci gaba da yi wa mahaifiyarsa hidima, wa an itizazihi, yana jin kuma izzar abin da yake yi cewa aiki yake na alkhairi, wa farhihi, yana jin farin ciki, wa sururihi, yana jin daɗi, bidhalika, akan wannan aiki. Qala, ya ce, inni laha ba'iruha al-mudhallal. Al-ba'ir al-mudhallal huwa sahal alladhi laysa fihi su'ubatun wala hazuna. Shine wato alba'ir mudhallal shine horarren raƙumi wanda bayi da wahala hawa, ba shi da bakin ciki. Wal ma'ana ana liwalidati bi mathabati al-ba'ir alladhi dhullila rakibihi wa asbaha sahalan layyinan. Yace ni a gurin mahaifiyata kamar raƙumi ne wanda aka horas, wanda yake ɗaukan mai gidansa babu wata wahala. In uz'irat rikabuha, ay in khafat rikabuha wa shuridat lam uz'iri. Yace idan ma an firgita ababen hawa, ni bana firgita. Lam yahsul li shay'un min dhalik, bal ana mutma'innun nafs, na nan a natse, tayyibul khatir, hankalina a kwance, murtahul fu'ad, wato zuciyata a kwance, li hadha al-amri, ga wannan aiki da nake. Wa bidhalika yas'a sa'ayan hathisan li raddi jamiliha, yana wannan wai yana iya ƙoƙarinsa ne ya ga cewa ya sakanka mata alherin da ta yi masa as-sabiqi, wanda ta yi masa a baya, wa ihsana hal mutawasil, da kuma alkhairin da ke ci gaba da faruwa. Malam ya sake cewa qauluhu la, Abdullahi dan Umar ya ce mashi sam, ai mahma bazala al-ibnu min al-khidmati liwalidayhi, duk abin da ɗan adam yayi na hidima ga iyayensa, wa mahma qaddama lahuma min al-musa'ada, da abin da yake ganin ya ba su na taimako, fala yumkinu an yalhaka jaza'ahuma wa ma'rufahuma al-azim, ba zai iya riskar abin da suka yi mishi na alkhairi mai girma ba. Qawluhu, da kuma ya ce wala bi zafratin wahida, ai anna hadha la yu'adilu zafra wahida min zafaratil wilada walidati inda ma kanat tu'ani shiddatal wada'i. Wato wannan aikin da kai bai kai matsayin wato numfashi ko yunkuri guda ɗaya da mace take yi a lokacin haihuwa ba. Faqad tushrifu alal mauti, wanda lokacin kafarta ɗaya duniya ɗaya lahira. Tushrifu alal mauti min mu'anati talq, saboda zafin naƙuda, wal wad'i, da zafin haihuwa, wa shiddati, da raɗaɗinsa. Wa nadhiru hadhihi al-qissa, wata kissa da ta kama da wannan ita ce ma rawahu Ibn Abi Dunya fi Makarim al-Akhlaq. Al-Imam Ibn Abi Dunya ya rawaito kissa a cikin Makarim al-Akhlaq wa Ma'aliha a cikin lambar ainihin wato shafi na 221 cewa جاء رجل إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال يا أمير المؤمنين أمي عجوز كبيرة. Yace wani mutum ya zo gun manzo Allah, ya zo gun Sayyidina Umar, yace ya shugaban muminai, mahaifiyata tsohuwa ce mai shekaru, ana matiyatuha, ni nake goya ta, aj'aluha ala dhahri, nakan goya ta a bayana, wa anhani alaiha biyadi, sannan kuma sai in tallafo ta da hannuna, wa ali minha mithla ma kanat tali minni, nakan goya ta ne yawo da ita irin take mana ina yaro, ina haƙura da ita take haƙuri da ni. Au awa addaitu shukuraha, ya halifa, kana ganin na biya abin da ke kaina na bashin gode mata? Qala la, ya ce baka biya ba. Qala lima ya amiral mu'minin, ya ce da me zaka ce ban biya ba? Qala innaka taf'alu dhalika biha wa anta tad'u Allah azza wa jalla an yumitaha. Kai kana mata wannan alherin, amma kullum kana fatan Allah ya sa ku gama lafiya, fatan ka ta mutu ku rabu lafiya. Wa kanat taf'alu dhalika bika wa hiya tad'u Allah azza wa jalla an yutila umrak. Ita kusan da take maka kullum addu'ar ta Allah ya sa ka daɗe a rayuwarka, ba mutuwa take so ka yi ba. Ka kai kuwa yanzu fatan ka ta mutu lami lafiya. Yace fa farqun bainal khidmataini, akwai bambanci tsakanin hidimar da kai mata da wadda ta maka. Wa ma qaddama al-ibnu fala yumkinu an yasila ila ma qasatu al-walida inayatan bi waladiha. Duk abin da ɗa yayi bai isa ya kai irin abin da uwa take yi na wato ji da ɗanta da hidima da shi ba. Wa hiya tuhsinu ilaihi, tana kyautata masa, wa ta'tifu alaihi, tana tausayinsa, wa tatamanna an ya'isha al-umra tawila, tana burin ya rayu rayuwa mai tsawo, wa tut'iba wa tat'abu li ajlihi, tana shan wahala dan shi, wa tasharu li safari da saharihi, tana kasa bacci in bai bacci ba, wa tamridu li maradihi, tana rashin lafiya in yi rashin lafiya, wa kam min maratin saharat li ta'abi waladiha wa alamihi aw li ju'ihi. So da dama takan yi Sha takan kasa bacci saboda gajiyarsa ko rashin lafiyarsa ko yunwarsa. Fa kaifa yaliqu bihi idza kabira an yansa hadha al-ma'ruf kullahu? Ya za a yi a ce shi kuma in ya girma ya kasa tuna wannan aikin alkhairin da ta yi masa? Za mu saurara a nan saboda ƙwarar lokaci, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.